Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faƙala, sai mutumin ya ce, "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, halaktu, na halaka, na halaka ya ma'aikin Allah." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce masa, "Malaka, me a gare ka a yanzu da ka ce ka halaka?" Ƙala, sai ce, "Waƙa'atu ala imra'ati, ya ma'aikin Allah, waqa'atu ala imra'ati, na afkawa matata, wa ana sa'imun, ni kuma ina yin azumi, na sadu da matata." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce masa, "Hal tajidu raqaba tu'tiquha aw ta'tiquha? Shin kana da bai wanda zaka yanta ta? Shine fa kafaraka." Qala la, sai ce, "Ya ma'aikin Allah, ba ni da bai wanda zan yanta." Manzon Allah sai ya sake karanta masa hukunci na biyu, ya ce masa, "Hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini? Shin zaka iya yin azumi a jere bayan watan Ramadana? Zaka sake ɗaukan azumi a jere wata 2 zaka yi a jere ba fashi ba yankewa?" "La astati'u ya Rasulullah," ya ce, "Wannan ɗin ma ba zan iya ba ya ma'aikin Allah." Sai manzon Allah ya sake ce masa, "Hal tajid it'ami 60 miskinan? Shin zaka iya ciyar da miskinai 60, kuma kwana 60 abin da za su ci su sha ka ba su?" To wannan fa shine hukuncin wanda ya sadu da matarsa da rana a cikin watan Ramadana. A sama kuma mala'iku za sa suna sine masa albarka, za ce, "Ya ha'in, ya wanda ya ha'inci watan Ramadana." Domin watan Ramadana wata ce kamar yadda muka gaya muku, ba yadda mutane suke tsammani ba ne. Idan watan fa ya shigo, aljanna tana ƙara ado a kowane shekara. A wata shekara, a wata wata take ƙara ado? A watan Ramadana. Ana buɗe ƙofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya. Ana kulle ƙofofin wuta guda bakwai gaba ɗaya. Matan aljanna hurul ain, daga cikin hadisin Ibn Abbas, manzon Allah ya ce za su fito bakin ƙofa suna cewa, "Ina 'yan duniya, mutanen da suke yin azumi, wa yake son ya aure ni?" Haka suke nuna kansu. Ma'ana in kai azumin kalami lafiya, sadakin ka riga ka biya. Ina fata an gane. Hurul in kuma ba irin matanmu na nan ba ne fa. Kana jin hurul in wannan, kai a nan matarka tana bata maka rai, wata ma bata iya abinci ba, wata bata iya sa dan kwali ba, wata bata iya magana ba. Ina fata an gane. Wata bata iya dressing ba, irin wannan ba ne hurul in. Wa yura, sayyidina Anas ya ce ana kallon bargonsu min wara'il lahmi, bayan naman su, bargon fa, bargon da yake cikin kashi ana kallo su kaman gilas suke. Sannan kuma a kullum lokacin da matarka ta ɓata maka rai a duniya, in dai kai ɗan aljanna ne fa, matarka ta hurul in za ta yi magana, za ta ce wa matarka ta duniya, "Katalaki Allah, Allah ya tsine miki, yushiku an yufarakaki ilaina, ya kusan ma fa ya mutu ya zo gurinmu." Tabbacin kai ɗan aljanna ne kenan. Matar hurul in suna yi wa matan duniya warning akan matan da suka raina mazajensu. Ina matan da suka raina mazajensu, sun ɗauki mazajensu kamar abokan faɗansu ne. Wata ma ba ta yi wa mijinta dariya, gum kawai, wai ba a biya mata bukatunta gaba ɗaya ba. To bukatu gaba ɗaya waye isa ya biya in ba Allah ba? Yanzu a angon nan ba ma son titi ne? Eh, kwatocin da suke angon nan ba muna son mu gansu a rufe ba? Wutan NEPA ba mu da shi, janareto ake tayarwa ko ne masallaci ba? Wasu masallatai suna da sola. Bukatu nawa masallatai ma suke da shi? Kai, makabarta ma katangu da yawa. Yanzu makabartan Bulunkutun nan, katangan nan ya kamata a ce an ƙara katanga. Haka ne ko ba haka ba? An yi ne? To na kwance ma suna da bukatuwa, na makabarta ma.
Tukunan ke an ajiye ki a gida da silin da abinci da komai, wai ba a gama biya miki buƙata ba? Haba ya yar uwata, ya wacce bata fahimci addini ba, ya wacce bata san ka'idar bin miji ba, ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki. Mijinki shine aljannanki, shine wutanki. Wata mata da ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, to yaya kike ɗaukan matsayi a wani matsayi kika ɗauke shi? Sai ta ce mijina ne. Sai annabi ya ce innahu jannatuki wan naruki, shine wutanki, shine aljannanki. Ki tafi ki masa biyayya, tafi tafi ki je ki biyayya. Biyayyan da yake kan miji baya kan uwa. Ina fata an gane. Mata masu rinjayar da mazajensu da rana don su yi amfani da su. Imam Sa'ad bin Abi Wakas, har yanzu adul mubashirin fil janna, ya ce macen da za ta yi ƙoƙarin ta jawo wato ra'ayin mijinta a cikin watan Ramadana ya yi amfani da ita, wannan matar ba mummuna ba ce, ba ta daga cikin kanitai, ba ta daga cikin matan da Allah ya irga suna da matsayi. Ina fata an gane. Namijin da kuma zai rinjayi matarsa ya nuna mata kwaɗayin sai ya sadu da ita a cikin watan Ramadana, kwata-kwata wannan mutumin an ce ya juya wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya. Me aka saukar wa Annabi Muhammad? Qur'ani. Ya ka juya Qur'ani baya? Watanni 11 nan bai ishe ka ba, bayan shan ruwa fa aka ce ka tafi, an halatta maka ka je wajen matarka, amma da ranan Allah. To matar da ba ta da niyya mijin ya rinjaye ta fa, ita ba za ta biya azumin ba. An gane? Duk wannan abun yana kan mijin ne. Wallahu ta'ala ala wa alam.